Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau a cikin wannan sabon bidiyon na zo mana da wata hanya ne da za ka iya ɗauko kowane irin bidiyo daga cikin Facebook, ka yi downloading ɗin shi ya dawo kan wayarka ba tare da ya baka matsalar komai ba. Saboda haka yan uwa da yawa suna ganin bidiyo a Facebook ko kuma a Instagram ko kuma dai a duk wata kafa ta social media, kuma suna so su ɗauko shi, to amma sai rasa yadda za su yi su ɗauko shi ya zo kan wayoyinsu. Za ka ga kamar a Facebook ko a YouTube, za ka ga idan kana so ka ɗauko bidiyo sai ka danna downloading, ka ga amma ba zai maka downloading bai zo kan wayarka, sai dai maka downloading ya ajiye maka shi a cikin Facebook ɗinka ta yadda sai ka shiga, ko kuma a cikin YouTube ta yadda sai ka shiga cikin YouTube ɗin sannan zai baka dama ka kalli wannan bidiyon. To don ganin yadda ake sako da bidiyo daga Facebook direct ko kuma YouTube ko kuma dai sauran social media cikin wayarka, ku biyo mu a cikin bidiyon.
Assalamu alaikum. To kamar da kuke gani, idan kana kallon bidiyon namu ne a Facebook, to ka duba saman kan wannan bidiyon da nake muku magana. Za ka ga inda aka ce maka ga link ɗin. Kana dannawa zai kai ka inda za ka ɗauko wannan application ɗin. Za ka je can ƙasa inda aka rubuta download a gurin, sai ka danna shi, kai tsaye zai ɗauko maka wannan application ɗin. To yauwa, sai bayan ka riga ka ɗauko wannan application ɗin shine za ka zo ka duba wayarka ka ga inda yake. Yanzu ka ga wannan ga application ɗin. To bayan ka riga ka shiga, sai ka duba ni app baka dama ka dukkan a wani bidiyo da ka gani a social media. Gan shi misali, ka gani zai misali a wani page. To yanzu zan yi Facebook ɗin misali da ko wani a ɗauko link wani bidiyo nake so ɗauko shi. Saboda haka yanzu zan fita sai in koma kan page ɗina domin na ɗauko muku bidiyo ku gani. Yauwa, kamar haka. To sai in shiga misali. Bayan na riga na shiga, sai in ɗauko link na wani bidiyo nake so in ɗauko. Misali idan akan page na yake, zan iya zuwa in ɗauko shi haka. Kun gani? To wannan matsala yana da yawa. Amma bari in hau kan page na, ina da wani ƙaramin bidiyo wanda bai wuce 30 seconds ba haka. To kun gani, yanzu sai in ƙara yin ƙasa haka. Yauwa, to yanzu wannan bidiyon nake so in ɗauko, misali ga shi haka. Ku gani, sai ka zo ƙarshe ƙasa nan gurin, za ka ga inda aka ce maka copy link. To yanzu kun ga gashi nan ya nuna min yayi copy link ɗin. To sai ka fita daga ciki, sai ka dawo kan shi wannan application ɗin wanda muka ɗauko. To daga nan bayan ka riga ka ɗauko wannan application ɗin, kamar yadda kuka sani wannan application ne na free. Saboda ka mu haƙuri, yana da wasu 'yan tallulluka. Yauwa. Yauwa, to bayan ya dawo maka wannan fuskar, sai ka zo, idan ka ga dama za ka iya danna kan Facebook, in ka ga dama kuma za ka iya sanya link ɗin a nan gurin. To amma ni na zaɓi in zaɓi Facebook ɗin ne saboda ina so ya ɗauko min bidiyon kaɗai direct. Sannan sai ka zo ka danne shi haka, sai ka yi pasting ɗin link ɗin, kun gan shi? Sai ka danna paste. Daga nan sai ka danna inda aka rubuta paste link. Wa to kamar da kuke gani, gashi nan yanzu ya fara downloading, ko in ce ya mana downloading ma. Yanzu gashi nan kuna duba za ku ga ya ɗauko mana bidiyon. Kun gan shi? Gashi nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkamu da sake.
To kun ga gashi bidiyon da ya je ya ɗauko mana. To saboda haka
Songika is a singing app that has millions of songs that you can choose from. You can select your favorite songs by hitting the sing button and
link ɗin, sai ku zo pasting ɗin shi a nan gurin. Kun gani? Za ku iya ajiye link ɗin direct kawai a nan gurin. Bayan kun riga kun ajiye shi kuma, direct zai searching ya ɗauko muku application ɗin. Sannan shi wannan application ɗin ba ya tsaya bane iya kaɗai Facebook. Abin da ya shafi Instagram, Twitter, TikTok, Pinterest, wallpaper, har WhatsApp status ma yana saving, duk da dai sauran abubuwa makamantan hakan. Kamar yadda kuke gani, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau, amma kada ku manta da danna masa alamar like sannan da yin sharing ɗin shi.
Duk mai sha'awar ya sai data mai sauƙi da kuma arha cikin sauƙi, to ga wannan application ɗin da zai taimaka mar, ko kuma website na datatech.com.ng. Don haka ga wanda yake kallon mu a YouTube, ga link ɗinsa nan a description.
Kuma ga link ɗinsa nan a comment na farko. Sannan masu kallon mu a Facebook za ku samu link ɗinsa a comment na farko ko kuma a sama. Akwai link ɗin application ɗinmu, sannan akwai link ɗin website ɗinmu. Duk wanda kuka shiga kuka yi register, za ku samu data da farashin da ba ku samun sa a wani website ɗin. Da haka duk wanda yake sha'awar ya fara sayan data mai arha, wannan ita ce hanyar da ta fi dace a fara amfani da ita. Da haka sai.